Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta nemi fitacciyar jarumar nan ta TikTok Murja Ibrahim Kunya ta biya ta diyyar ₦500,000. Rundunar 'yan sandan ta shigar da wannan buƙatar ce a gaban babbar kotun jihar Kano da ke kan titin Mila ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nasiru Saminu. Neman diyyar ya biyo bayan shigar da su ƙara da jarumar TikTok Murja Kunya ta yi ba tare da sun aikata laifin komai ba, sai dai kawai domin ɓatawa shari'a lokaci. A martanin da ta bayar a gaban kotu, rundunar ta bakin lauyanta Barista Abdulsalam Sale ɗan mai ɗaki ta nemi kotun ta cire sunanta daga jerin waɗanda ake ƙara saboda ba su da masaniya kan shari'ar. Idan za a iya tunawa dai, a makonnin da suka gabata ne Murja Ibrahim Kunya ta shigar da ƙara a gaban kotun, tana ƙalubalantar babban lauyan gwamnatin Kano kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano da alƙalin kotun shari'ar musulunci ta PRP da kwamishinan 'yan sandan Kano da hukumar Hizba da hukumar da ke kula da asibitocin Kano haɗi da asibitin kula da masu larurar ƙwaƙwalwa da ke Dawanau. Da yake mayar da martani, lauyan gwamnatin Kano da ke wakiltar waɗanda ake ƙara daga na ɗaya zuwa na shida, Barista Salisu M. Tahir, ya bayyana cewa hukumar Hizba tana da hurumi akan duk wani abu da ya shafi rashin ɗa'a cikin al'umma, la'akari da sashi na 10 na dokar da ta kafa hukumar ta shekarar 2000. A cewarsa, ainihin abin da ya faru shine wadda take ƙara ta aikata abubuwa na rashin tarbiyya wanda ya saɓa wa dokar da ta kafa hukumar Hizba da addinin Musulunci da kuma al'adun al'ummar jihar Kano. Ya bayyana cewa dangane da hakan ne hukumar Hizba ƙarƙashin sashi na 10 na dokokinta ta gayyaci Murja domin yi mata wa'azi. Daga nan ne kuma ta kamo Murjan sannan ta damƙawa hukumar da ta dace. Haka kuma lauyan ya ce gwamnati da hukumar da ke kula da asibitocin jihar Kano bata taɓa hana 'yan uwan Murja ko lauyanta damar ganinta ba, illa iyaka an sanar da su cewa sai dai su zo lokaci da aka keɓance domin ziyarar marasa lafiya. Tun da fari lauyoyin mai ƙara ƙarƙashin jagorancin Barista Umar Faruk Aliyu na neman kotun ta saurare ta sannan ta biya musu dukkanin buƙatunsu da suka nema. Bayan sauraron duka ɓangarorin dai, mai shari'a Nasiru Saminu ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 25 ga watan Maris domin yanke hukunci.